Ya kamata mu barka. Cewa mutum da ya mutu kuma ana bin sa bashi, sai ya yanka suka ci biyan bashin don su ba ta son su rasa gado. To ai ba su da wannan haƙƙin cin gado har sai sun biya bashi. Haka nasan Alqur'ani ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Wannan mutum ba a ɗaukan wani kaso a ba wani kaza cikin magada har sai an tabbatar an gama biyan bashi. Da haka kun biya sanar da suka yi ba su da haƙƙi a kan ya kamata su san wannan. Wannan kuma ya ce aka zama azumi ga wani mutum wanda ya mutu bayan kawo ra'ayoyin malamai a rama dukkan azumin ko kuma a rama bakin ne kamar yadda kuma tambaya. Mun yi magana a kan cewa waɗansu suna nuna azumin bakan sai kaɗai za a rama, waɗansu kuma suna nuna duka, amma na fi karkata zuwa ga fatawar malaman da su nuna alama duka. Daga sai kuma na yi shara zuwa ga ina jin kamar yadda wannan ya ce ya karanta wata ka'ida ne a aslu fil adat al ibaha wal aslu fil ibadat al manu illa bi dalil. Rubutun bai fito sosai ba kuma abinda dai yake sananne a ka'ida ta malamai, al'amura na al'adu na rayuwa, yanayin cin abinci, yanayin sutura, ana ɗaukar su asalin su a shari'ance halal ne, ba ka da'awar haramci sai abin da dalili ya nuna haramci. Duk lokacin da ka mutum bai halatta ya kaza ba, to ya kamata ka kawo dalili. In ba ka dalilin da ya haramta, to ka ƙyale abin a matsayin sa na halal. Al-aslu fihi al-hil. Amma a cikin al-ibadat al-aslu fiha at-tawaqquf wa la yushra'u minha shay'un illa bi dalil. A cikin ibada ko ba ya fara sai da dalili, ka'idar ibada kenan. Mutum ba zai soma wata ibada ba ya ce a zo a yi azumi kaza ko sallah iri kaza sai yana da dalili. Da haka a nan kai tsaye in ka ga mutum yana wata ibada za ka iya cewa me dalilin ka? In yana so ya kare kansa sai ka. Amma ba ka ganin mutum yana aikata wani abu na al'ada ka ce me dalilin ka? Sai dai kai idan ka ce haramun ne, shi ya ce me dalilin ka? Ina fatan kun fahimta. Saboda abubuwa na al'adu na mutane a cikin rayuwa suna da yawa, ba za su iya kirguwa ba. In ka ce kowane ɗaya sai an nemo masa dalili, to yana da wahala. Ana ƙyale su ne akan asali shine halacci. Waɗanda aka haramta su suka fi zama ‘yan kaɗan, don haka haddace dalilin su ya fi sauƙi. Waɗanda ba a halatta haka halatta su kuma suna da yawa, don haka ba sa buƙatar dalili. Ma ja ala aslihi la yahtaju ila dalil, da abin da zo kan asali ba ya buƙatar dalili. To kaga da yake al-aslu fil ibadat shine al-man'u, ibada ita ba za ka fara ba sai da dalili. Shi yasa kai da mutum ya fara ma sai ka ce me dalilin ka, inda ibada ce. In al'ada ce ba ta da damar ka ce mata. Ina ba da mun fahimta. Yaya ake mallakar bayi ko baiwa, bawa ko baiwa da kuma ‘yanta su a matsayin kafaran azumi? A sayan su ake. Mutum zai sai bawa a inda in lokacin da yake ciki akwai bayi ɗin shar'antattu waɗanda kuma ana sayar da su, sai su yanta su. Shi ne hanya, ko in ya samu ta hanyar jihadi ya yanta. To wannan shi ne hanya. Tambayar jiya wadda wani bawan Allah ya muka fara karanto ayar da ke cikin suratul Nisa, zan kara samun ita a yau. Faɗin Allah ta'ala wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. فدم الله تعالى وما كان لمؤمن An yaqtula mu'minan, ma'ana bai dace ba ga mu'min, ko kace bai halatta ba ga mu'mini. Ma kana nan bi ma'ana ma sahha, bai inganta ba, bai halatta ba, ma jaza, bai halatta ba ga mummuni an yi qatala mu'mini ne bai kashe mummuni dan uwansa, illa khata'an, sai dai fa in ta fuskar kuskure ba da niyya ba. Wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe mummuni ta fuskar kuskure, fa tahriru raqabatin mu'mina, to zai intar da baiwa mu'mina. Wannan tsakanin da Ubangiji, domin wanda aka kashe akwai haƙƙin Allah a rataye da shi, sannan akwai haƙƙin danginsa. Haƙƙin Allah shine sai kafara, fa tahriru raqabatin mu'mina. Haƙƙin yan wansa kuma wadiyatun musallamatu ila ahli, da kuma diyyar da za a gabatar wa ɗan uwansa a miƙa musu, illa an yasaddaku, sai fa in sun ce sun yafi. In kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. In wanda aka kashe ɗin nan mummuni ne, aka kashe shi da ganganci, amma kuma yan uwansa din kafirai ne abokanan adawa, to wannan za a yantar da baiwa mummuna ce kadai. Shi mummuni sai a yantar da baiwa mummuna. Wannan haƙƙi kenan na Allah, amma ba za a ba su diyya ba. Likai la yasta'inuna biha ala muharabati, dan za su yi amfani da kuɗin su yake kuɗin da abokanan adawa. An gane ku? Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, amma idan mummuni ne shi kuma ya kasance danginsa kafirai ne wanda akwai yarjejeniyar zaman lafiya, misaqi tsakaninku da su, fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'min. To su tunda ahlul mithaq ne za a iya ba su diya, sannan kuma za a yantar da baiwa mu. Kaga duk wannan bawa ne mummuni ake magana kai. To idan mutum ya kashe bawa kafiri ba, wannan aya ba ta magana akan bawa kafiri kwata kwata, tana magana ne akan me? Bawa mu. A iyakacin bincike na, bawa idan mutum ya kashe kafiri bisa da kuskure, to akwai diya a kansa. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya kawo maganganu guda uku dangane da diyar kafiri. Waɗansu malaman suka ce daidai take da diyar mumuni, waɗansu suka ce rabin diyar mumuni, waɗansu suka ce ɗaya bisa uku. Amma hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, diya ta kafiri rabin diyar mummuni ce, idan ya zanto cikin halin kuma ne rabin diyar mummuni, wato ba ɗaya bisa uku ba, kuma daidai wa daidai, domin la yastawi ashabun nari wa ashabun janna. Amma shin idan mutum ya kaɗe kafiri bisa kuskure, akwai kafara ta in da baiwa mu bawa mummuni, ta yadda in ba za ka iya ba ka ce a yi azumin wata 2 a jere? A iya cikin bincike na ban ga wani hadisi da ya nuna za a yi kafara in ba mummuni a kashe. Da haka shi bawa ka shi mutumin da yake kafiri, diya ce a kanka tsakaninka da danginsa. Diyan nan kuma za ka biya rabin diya da ake biya wa mummuni. Mai shari'a mutunci sai a biya mummuni, to rabin ta za ka biya a matsayin diyar wannan gari. Ina fata ku fahimta. To amma kafara fa da azumin wata 2 ko in da baiwa mummuna, wallahu alam, ban ga wannan ba iyakacin bincike. Menene hukuncin niyya da kuma ɗaukan azumin nafila bayan ketowar alfijir ko kuma bayan gari ya waye? Azumi dai na farilla ana buƙatar mutum ya yi niyya da daddare in ya sami iko. Azumin nafila ko mutum na iya yin niyya ko da bayan gari ya waye ne da rana. Da manzon Allah ya kan tambayi matan gidansa, akwai karin kumallo yau a gidan? Idan sun ce akwai, sai ce a kawo, sai ya ci. Idan sun ce kai, yau ba a waye gari da wani abu ba, sai su to shi kenan ma azumi ne sai. Kaga ya faru wannan niyyar ne da rana bayan gari ya waye. Azumin nafila ya halatta a haka. Na farilla ne la budda min tabyitin niyyati qabla al-fajr, dole mutum ya kasance ya kwanda niyya kafin fitowar alfajr. Na ce idan ya sami, idan bai sami iko ba kuwa, to shikenan yi niyya da ranar kayi. Kamar ya bai sami iko ba, ya kwanta bai ji labarin an ga wata ba, shi bai ga wata bai ji labarin an ga wata ba, barci ya ɗauke shi. Ya Tashi da asuba ya yi sallarsa, har ma ya fita aiki da safe ko kasuwa, sai ya ana barka da azumi. Kuma ya kare kumallo ba kafin ya fito da gida. An ga wata, ai jiya an sanar cewa an ga wata. To daga wannan lokacin sai ya ɗauki niyyar azumin Ramadan, ya ci gaba da azuminsa, kuma azuminsa ya yi, ba sai ya biya wannan yinin ba. Bisa ga zance mafi inganci. Dukkan zancen da za a faɗa kishiyar wannan ba ya da dalili irin na wannan. Dalilin wannan shine ke kwara dan ba ya da ikon ya dawo dan kuka ce wai kame baki, to zai kame baki? Kuma a cikin mutunci ba wani abu kuma kame baki in ba azumi. Amma sai ka dace wai kame baki kuma ya biya bayan Ramadan, to wannan abin da yake ne. An gane ku? Domin idan wani zai ce maka a kuwa ya ai yayi azumin rabin rana kenan, sai ka ce a mai sallah ba ya rabin raka'a kuma aka fa ba liman zan zo in same shi yayi ruku'i ba, in yi kabbara in shiga cikin ruku'i, sannan liman ya dago in dago na.